Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a daidai wannan lokaci. A yau shirin namu zai yi tattaunawa na musamman tare da shugabar Mu'assasatu Shuhada, wato Malama Maryam Sani. Ku biyo mu domin jin yadda wannan tattaunawar za ta kasance. Malama, Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Muna muku barka da kasancewa tare da mu.
To, alhamdulillah.
Bari mu je kai tsaye zuwa ga tambaya ta farko. Tun daga lokacin da kika zama shugabar Mu'assasatu Shuhada, shin kin taɓa tashi takanas ta Kano kika bar garinki zuwa wani gari domin ziyarar iyalan shahidai?
Sosai kuwa. Na Na sha yi ba ɗaya ba ba biyu ba.
Na'am, muna ji.
Da yake wani lokaci akan samu shuhada a garuruwa, musamman ma waɗanda suke kusa da mu haka. Misali kamar Kaduna, mun je Kaduna ba so ɗaya ba. Duk lokacin da aka samu waƙi'a, aka samu shahidai, mukan je gidan iyalan shahidai mu musu ta'aziyya, mu kai musu ta'aziyyar su malam. Haka ma irin dai kusa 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 ɗin nan, kamar irin su Fambeguwa, Hunkuyi da dai cikin Zaria mukan je.
Masha Allah. Shin muna girmama iyalan shahidai daidai da yadda muke rera sunayensu a lokacin jana'iza, ko kuwa muna mantawa da su daga zarar ƙurar mutuwa ta lafa?
To, da yake al'amarin shuhada al'amari ne babba. So za ki ga lokacin da aka yi shahadar, mutane da yawa an cika, ana ta jimami, ana ta koke-koke da sauransu. Ko ba ki gane ba? Amma idan ɗan lokaci ya tafi, sai ki ga ƙalilan ne suke kula al'amarin shahada. Ba za a rasa masu kulawa ba. Har gobe akwai masu kulawa, amma ba wai duka mutane da yawa ba. Akwai masu yi, akwai kuma waɗanda da an gama kuma shi kenan, sai in wasu sun samu kuma.
Shin yaya za ki bayyana raɗaɗin uwa ko mata wacce ta rasa ɗanta ko kuma mijinta a fagen shahada, amma yau ba a ko tunawa da ita?
Eh to, yana da wahala. Ko ba ki gane ba? Eh, za mu san cewa duk wanda ya rasa wani nashi, misali uwa takan rasa ɗanta, mata ta rasa miji, ɗa ya rasa iyayen shi, ko in ce uban shi ko uwar shi ma. So a mu'assasance ba ma mantawa da iyalan shahidai, ba ma mantawa da su, saboda za ki ga ko cikin lungu ko cikin daji waɗanda suke shahada, za ki ga ma mafi yawan shahidanmu, musamman na daɗin nan, daga ƙauyuka suke. Yanzu ne ake samun na abin nan, amma lalle ba a mantawa da su. Akwai a wani lokaci, lokacin da na fara wannan aikin, akwai wasu iyaye haka, to sun ji labari ne irin dai ana ɗan tallafa ma iyalan shahidai. To sai suka zo gare ni, sai suke ce min tun da 'ya'yan suka yi shahada, su dai suna ganin a garin akwai maza waɗanda suka bar mata da yara. Kin gane? So amma su waɗanda 'ya'ya ne ba su yi aure ba.
Suka bar iyaye kenan.
Suka bar iyayensu. To iyayen ne sai suka zo gare ni, suka bugo min waya, suka ce suna son su gani. Da suka zo sai suka ce min ai su tun da 'ya'yansu suka yi shahada, irin ba a tashi takanas ta Kano ko a dai musu wani abu wanda zai nuna cewa 'ya'yan sun yi shahada ba. Sai na ce musu to ai mu abin da malam yake nuna muna, duk wanda nashi ya yi shahada, to iyalin shahidi ne. Saboda haka duk wani taimako da za a yi, za a taimaka masa. Yadda za a taimaka ma 'ya'ya da mata, haka ma su ma iyaye suna da haƙƙin a taimaka musu. To a wannan harakan ba wanda ba a taimakawa. Za a taimaka ma mata, za a taimaka ma 'ya'ya da kuma iyaye.
Masha Allah. Shin ko akwai wani yaro daga cikin gidan shahidi da ya taɓa ce miki, "Mama, yaushe za mu sake dariya?"
Eh to, kamar ya?
Misali, suna cikin ƙuncin rayuwa, sun rasa iyayensu, shin akwai lokacin da za su sake farin ciki?
To, dama kamar yadda na gaya miki, duk wanda ya rasa nashi kullum ba wai mantawa yake da shi ba, kullum yana cikin wannan raɗaɗin. Duk lokacin da ka tuna, na tuna masu malam suke cewa wannan raɗaɗin da ake ji, to shi ne yake sa kana samun lada kullum. Duk lokacin da ka tuna ka rasa wani shahidi, ka ji baƙin ciki wani lokaci har ka yi kuka, to wannan ba ƙaramin lada yake da shi ba. So gwargwado mu kam 'ya'yan shahidai muna kyautata musu. Za ki ga wasu akwai inda da ba su kai ba, yanzu sun kai. Yanzu akwai waɗanda ma suke ce mana akwai waɗanda suke son su je ma ƙasar waje su yi karatu, amma ba su samu ba.
Mu kuma mun samu mun ɗan ganganta tare da taimakon wasu, mun kai 'ya'yan shahidai suna karatu, musamman a Iran suna karatun boko. Akwai kuma waɗanda suke karatun addini a wasu wurare kamar Lebanon da kuma Iraki.
Malama, wasu suna ganin kamar cewa a cikin iyalan shahidai akwai waɗanda ake nuna ma bambanci, misali ana ware wasu a nuna musu bambanci akan wasu. Shin me za ki iya cewa game da masu wannan ra'ayin?
Lalle ba haka ba ne. Mu dai a mu'assasance ban hana wasu individuals ba, amma mu kam duk ɗan shahidi ɗan shahidi ne. Kuma duk wata dama ta samu, kowane ɗan shahidi yana da dama ya samu wannan dama. Kawai dai wani ne irin ba kowa lokaci ɗaya ake samu a ce a biya mu kowa buƙata ba. Idan aka biya wa mutane wannan, a hankali a hankali zai kai ga kowa. Mu duk ɗan shahidi mun ɗauke shi a matsayin ɗan shahidi.
Kenan ba a fifita akan wani.
ba wanda ya fi Wallahi ba wanda ya fi wani.
Malama, shin ya kike ji idan kika je wurin taro kika ga ana saka hotunan shahidai amma ba a gayyatan iyalansu ko kuma ba a tuntuɓan halin da suke ciki?
Kaman gayyata kamar as how?
Misali, an shirya wani taro a halka, amma za a saka hoton shahidan, amma kuma ba a gayyatan iyalansu ko kuma a tuntuɓe su a ji halin da suke ciki.
Mu dai a mu'assasance misali, ko da kin bambanta kin ce a halƙoƙi, a garuruwa kenan ko? Idan aka sa hoton shi, hoton shahidi ai alami ne. Kin gane? Ana nuna wani gwarzo ne, ko da ba a gayyaci iyalan shi ba, ana nuna gwarzantakan shi, shi yasa har ya kai wannan matsayi. Ai ba kowa ake sa hoton shi a wuri.
Sosai kam.
To wannan ma abun a yaba ne idan ma aka sa hoton shahidi a wuri. Amma ya kamata a ce duk lokacin da ake al'amarin ake tunawa har a sa hoton shahidi, to ya kamata a ce ana tunawa da iyalin shi. Akwai abin da muke kira welfare a cikin mu'assasa. Na shigo muku da wani abu da amma zan ina son da in yi magana yawwa a taƙaice. Kin san akwai haƙƙin shahada. Haƙƙin shahada dama ana biya ne generally kowane ɗan uwa. To akwai wani abu da muke kira welfare na iyalan shahidai. Wannan welfare bai shiga cikin haƙƙin shahada ba. Wani abu ne wanda su ƴan uwa waɗanda suke tare da iyalan shahidan su suke yi. Misali yanzu akwai gidajen shahidai a misali a anguwa ko a halka, a ce akwai iyalan shahidai guda uku. To ƴan uwan wannan gurin ya kamata ko da yaushe suna tunanin iyalan wannan gidan. Kin gane? To su ne tsakankaninsu za su ga me ya kamata mu yi, a'a mai naira 1,000, mai 2,000, mai za a haɗa a ga cewa waɗannan gidan ba su koka ba. Ko da mu'assasa ba ta yi saurin kawo tallafi ba, to su mutane sun tallafa ma iyalan shahidan da suke ciki. So kin ga ya kamata a taimake su, in ma akwai wani ɗan uwa ma har kuɗin mota ma zai ba su shiga su je wajen program.
Malama, a wani hali iyalan shahidai suke ciki a yanzu? Shin akwai wanda suke cikin ƙuncin rayuwa ko kuma akwai waɗanda suke cikin wani hali a halin yanzu?
To, ba za mu ce akwai ba, ba za mu ce kuma babu ba. Dama mun san yadda muke yanzu a wannan Najeriya da muke ciki, ba kowa ne yake samun abin da yake so 100%. Ko da waɗanda suke da mazajensu tare da su, to haƙuri ake da juna. So su ma iyalan shahidai haƙuri suke da mu. Idan muka samu yanzu, kamar yadda na gaya miki, yanzu gashi za mu raba musu abinci. Idan muka ɗan ɗauki lokaci bayan lokaci muka fahimci cewa ana cikin wani yanayi, to za mu kira su sai mu raba musu abin da muke da shi. Sai su yi haƙuri da abin da ba mu da shi. Sannan kuma akwai ɗaiɗaiku waɗanda ake tallafa ma. Misali, ba zan kira suna ba ko abin nan, amma akwai individual families waɗanda ake taimakawa. Kuma sau da yawa, kamar yadda na gaya miki, welfare ɗin da ake yi, to kowane gari, kowace mu'assasa a garuruwa akwai hanyoyin da ake bi ana taimakawa iyalan shahidai. Akwai individuals ma waɗanda suke taimaka mana, ba sai na faɗi sunansu ba. Misali, akwai wani wanda zai ce yanzu bari in biya muku, nawa ne kuke biyan kuɗin makaranta na yanki kaza? Idan muka faɗa zai biya. Idan muka ce mishi miliyan 2 ne, zai ba mu miliyan 2. Idan muka ce mishi miliyan 4 ne, zai ba mu miliyan 4. Na san in yana saurare shi ya san ya mana haka. Akwai wani ɗan uwa misali wanda zai ɗinka mana kaya idan sallah ta yi, zai ɗinka kayan 'ya'ya da hijabai da kayan sawa irin wando da riga na abin nan, ya kawo muna ya ce ga nan mu raba ma iyalan shahidai. Mukan yayyanka su mu raba, misali nan yankin Imam Musa Kazim da Imam Baqir, nan aka fi samun dandazon iyalan shahidai kuma babu masu taimakawa sosai.
So muna samu. Sannan kuma wani lokaci idan sallah ta yi, za mu samu wani ɗan uwa ya aiko mana shanu ma, sai ya ce ga nan ku raba ma iyalan shahidai, su ma su ci, su ci cewa iyalansu sun yi shahada albarkacin shahidai. Ko kuma ma akwai wanda zai kawo mana buhunan shinkafa ya ce ga nan ku raba ma iyalan shahidai. So akwai bayan Allah a ɓoye waɗanda su ba sa ma son a kira sunansu, ba sa so. Sannan muna da wasu 'yan uwa waɗanda su kuma gidaje ma suke gina ma iyalan shahidai gida. Ni da kaina akwai gidan da na je na yi launching, baya son ma a faɗi sunan shi. Wani ɗan uwa ne, ba mutum ɗaya ya gina mu gida ba, ba iyalan shahidai ɗaya ba nake son in ce. Ya gina gida, gida kuma standard, wanda a garin sai ka ga wannan to zai goga gidan iyalin shahidin, zai goga da masu kuɗin garin. So kun ga alhamdulillah.
Haka ne malama, a matsayinki na shugabar mu'assasa, shin kin taɓa karɓan kuka daga wata matar shahidi wanda ta ce miki tun bayan da mijinta ya shahada ba a sake kulawa da ita ba?
Ban taɓa ba. Ban taɓa ba.
Na'am. Malama, me kike so duniya ta sani game da shahidai wanda iyalansu da sauran 'yan uwa da dama ma ba su sani ba?
Alhamdulillah. To, kamar yadda Allah yake faɗa cewa shahidi bai mutu ba, rayayye ne. To, ina son su iyalan shahidai su san cewa fa iyalansu da suka sadaukar, suka ba da jininsu, suna nan a raye, ba matattu ba ne, da faɗin Allah. Saboda haka mu a wajenmu duk wanda ya shahada to abun alfaharinmu ne. Wallahi nakan duk lokacin da na ga iyalin shahidi ko nakan girmama shi fiye da yadda kake tunani. Nakan girmama abin nan ɗinsu saboda waɗanda suka ba da jininsu da su fa muke alfahari. Jinanensu ɗin nan su ne fa suke ɗago da addinin nan, musamman yanzu da muka zo irin wannan lokaci da muke ciki, mutane suna ta gane abubuwa. So mu sani cewa duk wanda ya ba da jinin shi to ba ƙaramin gwarzo ba ne a duniya da lahira. Gwarzo ne na musamman. So ya kamata kuma mu yi alfahari da su. Duk inda muka shiga mu yi alfahari da cewa mu jinin shahidai ne.
Malama, idan za a fassara iyalan shahidai da ayar Alƙur'ani, shin wata aya zaki danganta su da ita?
Kamar wannan da na faɗa cewa shahidi ba matacce ba ne, rayayye ne, yana nan wurin Allah yana azurta shi. Saboda haka ko da yaushe kamar yadda su malam suke faɗa, wacan shi iyalin shahidi, shahidin ma yakan zo ma ya ziyarce shi, ko ka sani ko baka sani ba. Wani lokaci akwai ma kwanan nan da na ji su malam suna faɗa, akwai mun taɓa zuwa da ni aka je ruga. Ruga ce wannan Ibrahim Jauro kakashi, ka san baban shi ya yi shahada, ƙanin baban shi ma ya yi shahada. So da muka je da rana ma muka je, sai tana ba mu labari, takan ce ta gan shi ya zo mata, haka ta gan shi ita kaɗai a cikin rugan. Sai yake ce mata, yana magana da ita, ta so ta rungumo shi irin shauƙin uwa da ɗa. Sai ya ce ina ai tazarar da take tsakaninmu da ke tana da nisa. Ka gane? So wannan ba abin alfahari ne. Kuma za ka ga duk lokacin da makabarta ta rizga ta iyalan shahidai, ta shahidai kai, ta shahidai, za ka ga abin mamaki yana ta bayyana. Sai ka ga wani ma jikin shi yana nan. Jeshanil Kabir inda aka sami shi yana nan yadda yake. Akwai kwanakin baya ba a daɗe ba sosai, last daminan da aka yi, da na je Darul Rahama, sai waɗanda suke kula da suka cewa akwai wani kabari da ya rizga, sun je za su gyara, wani irin ƙanshi yake fitowa daga cikin kabarin. Wannan ya ishe mu, ya ishe mu mu san cewa muna kan hanya. Insha Allah ta'ala.
Malama, medium ɗinmu Shahidan Mu TV. A matsayinki na shugabar mu'assasa, shin kin taɓa cin karo da wani bidiyo daga Shahidan Mu TV wanda ya saba ma ƙa'idojin mu'assasa?
A'a, ban taɓa gani ba.
To malama, yaya kike kallon wannan medium na Shahidan Mu TV?
Da gaskiya wanda nake kalla dai, na ce miki wanda na fi kalla shine na TikTok. Kuma waɗanda na gani gaskiya ban ci karo da wani abu wanda ya saba ba. Ban ci karo da wani abu wanda ya saba ba. Wanda nake gani sun yi sosai.
To yaya kike kallo malama medium ɗin?
Nakan kalli na TikTok da Facebook, abubuwan da kuke ɗora. So amma sai naga kaman ba a kan shuhada kawai ake magana ba. Akan sawo wasu abubuwa a ciki. Amma ni kuma da ganin sunan na ga an ce Shahidan Mu TV, to na ɗauka duk wani abu da zan gani ya shafi shuhada ne. Ko tarihin shuhada Ko wani abu muhimmancin shahada, ko wani abu dai mai kama da hakan. To shi ne expecting zan gani a wurin, amma kuma sai na ga ana sa wasu abubuwa daban wanda bai shafi shahada ba.
Malama, mukan kusan 90% ɗin videos ɗinmu duk yana kan abubuwan da suka shafi shahidai ne. Mukan ɗora wasu abubuwan, amma za mu iya cewa 90% duk abin da ya shafi shahidai ne, insha Allah.
To insha Allah zuwa gaba muna fatan ma ya zama 100%.
Insha Allah, malama. To malama, zuwa yanzu mun tabbatar da cewa mu'assasatu shuhada ba ta da wani ƙalubale, duba da cewa 'yan uwa suna biyan haƙƙin shuhada. Shin me zaki ce game da wannan?
Gaskiya akwai ƙalubale.
Kamar me?
Akwai ƙalubale saboda wasu suke biyan haƙƙin shuhada, wasu ba sa biya. Ba kowa yake biyan haƙƙin shuhada ba. Kin gane? Wasu suna biya quite okay. Nakan ga alert. Wani lokaci ma sai idan na ga wani alert sai in ce ka wannan yaro ne, maybe kila an bashi kuɗin breakfast ɗin shi ne. Wani lokaci alert ɗin da zan gani fa ₦50 ne. ₦50 fa. To kin san cewa yaro ne wannan.
Tabbas.
Akwai ƴan uwa kamar yadda na faɗa ɗazu, akwai waɗanda su ahlul khairi ne. Su suna son su yi don kansu, wannan kin ga bai shafi haƙƙin shahada Amma akwai waɗanda su ba sa biyan haƙƙin shahada.
Haƙƙin shuhada ba.
Akwai kuma masu biya. To kin ga kamar an raba kashi biyu ne. Wasu na biya, wasu ba sa biya.
Yanzu malama, kaman za mu iya cewa percent nawa ne za a iya cewa a cikin 100 suke biyan haƙƙin shuhada?
So gaskiya yanzu ana zan ce ya fi 50%. Saboda kin ga ai muna da hanyoyi guda uku waɗanda ake biyan haƙƙin shahada. Na ɗaya, akwai wanda kai zaka biya through account number ka. Kana zaune a ɗakin ka. In ka tuna cewa kana son ka biya haƙƙin shahada, sai ka tura through your account number, sai ka tura zuwa mu'assasa ta shuhada. Sannan akwai kuma wanda zaka tashi ka je ka samu mai POS, sai ka bashi kuɗin sai ya biya ya sa maka. Sannan kuma akwai wanda muke da wannan na'uran da ake yawo da ita, wani sabon tsarin biyan haƙƙin shuhada ɗin nan, wanda idan ka biya za a printer, za a maka printing out da sunanka da sunan ma wanda ya karɓi su. Kin gane? To gaskiya ana biya, ana biya. So ya fi 50% waɗanda suke biya. Amma mu sani kuɗin da ake biya ba kuɗi ne abin nan ba, 1,200 ne. Ba kuma kowa yake biya ba a shekara. 1,200 ne a shekara. Sannan kuma ba kowa yake biya ba. Akwai waɗanda sun ɗaukan ma kansu ba za su biya ba. Amma ni nasiha ta gare su, san cewa haƙƙi ne. Idan kuma aka ce abu haƙƙi ne, to ya zama wajibi. Dole sai ka biya shi. Ko? So waɗanda suke biya, alhamdulillah suna biya. Wasu ma za su biya sai su ƙara kuma daga abin da suke yi. Waɗanda ba sa biya, to su ji tsoron Allah su biya. Su sani cewa a iyalan shahidan nan fa suna da 'ya'ya suke da shi. Shahidan da suka tafi akwai masu 'ya'ya. 'Ya'yan nan kuma suna karatu, suna rashin lafiya, suna cin abinci. Duk kuma a cikin wannan kuɗin ake tunani. So ya kamata ko mutum yana badawa. Ni akwai lokacin da ma na yi wata magana. Akwai 'yan uwa suna ta ce min ai ya kamata a ce an ƙara haƙƙin shuhada. Sai na ce to ai ni ba ni ce mai ƙara haƙƙin shuhada ba. Ni ko da na zo haka na ga su malam ne masu ƙara, kuma su malam yanzu suna tare da mu. Ba su ce za su ƙara ba. Amma kai a karan kanka in ka ji cewa wannan 1,200 sun yi kaɗan, to kai sai ka ƙara. Ko? Kafin a kai lokacin da za a ce ai to yanzu. Kai da kake ganin kuɗin sun yi, akwai wani wanda yake ganin wannan 1,200 ta yi mishi da ƙyar yake samun ta. Ko ba a gane ba. To amma duk lokacin da mutum ya yi tunani, kana cikin al'umman nan, kana ci, kana sha, kana rashin lafiya, 'ya'yanka suna karatu. To ka tuna cewa waɗannan su ba su da wanda zai kula da wannan. Kuma mu'assasan nan ba za ta iya ɗauke musu komai 100% ba. So ya kamata a ce idan kai wannan tunanin, in ma kana da wani iyalan shahidai kusa da kai, to je ka taimake su. Ko?
Haka.
Wata rana kilan kana da ɗan abin da je ka kai musu abinci su ci.
Ba tare ma da mu'assasa
Ba tare ma da mu'assasa ta sani ba. Baka shawarci kowa ba, ya ma fi lada. Ni ganin nake abin da ma ka yi a ɓoye ma yana da lada sosai. Saboda mun ga kamar yadda ake cewa mafi alherin gidan da ya damu da al'amarin marayu. To waɗannan marayu ne kuma iyalan shahidai. Ban darajojin su har guda biyu. Ko ba a gane ba? Idan mutum yana taimaka ma waɗannan, ba ƙaramin lada zai samu, ba ƙaramin alheri zai gani ba kuma, insha Allah, cikin al'amuran shi.
To malama, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
To, ni ma na gode.
Muna fatan idan muka sake gayyatan ku za ku amsa mana gayyata, insha Allah.
Insha Allah, insha Allah. Ai yanzu muna tare ma.
To masu kallon mu, duka duka iya abin da muka iya kawowa kenan dangane da abin da ya shafi Shahidai da kuma iyalan shahidai. Ku kasance tare da mu wani lokacin domin jin me nake tafe da shi. Assalamu alaikum wa rahmatullah.